Muka ce ku kuna zaune kuna ta hira, ga kwanuka ba ku wanke ba, sannan kuma ga rijiyar ku ba murfi, ga shaddar ku ma mun leƙa babu murfi, yaya aka yi haka? Sai suka yi shiru. Sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Sai muka ce to ku tashi ku wanwanke kwanukan nan, ku share tsakar gidan nan. Yanzu haka kayan yara ma ina nan ba ku wanke ba. Muke fa magana da matan gidan. Sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Shikenan sai na ce to ina abin da aka haifa, ba na gaya maka mun ga ruwan wanka ta rariya ba? Sai suka ce wa ya gaya muku an yi haihuwa a nan gidan? Sai na ce ni ce na gani. Na ce mu zo mu ga abin da aka haifa. Sai suka ce ai ya koma. Dan fa kar su kai shi asibiti suka ce ya koma.
A Kano a lokacin?
Eh, na ce ya koma, suka ce ya koma. Sai na ce mace ne ko namiji? Sai suka ce namiji ne. Sai muka ce to shikenan, Allah ya ji kansa. Kun yi 40 ko ba ku yi ba? Ta ce ba mu yi ba. Can sai muka ji nya nya, sai muka ji kukan yaro. Kuna tare da, to ba zan ce ba Hajiya ba, Hajiya Mariya Galadanci, Rediyo Kano.
Wacce muke ji mai karanta katin zaɓe kuma ce? Wadda take karanta katin zaɓe a Rediyo Kano?
A Rediyo Kano. Banda katin zaɓe ma, filayen mata da na yara duk mun yi. Ai za ka tambaye ni. Zan gaya maka duk yadda al'amarin yake.
To, kafin mu shigo fagen aiki, ko za ki iya ba mai sauraro tarihin rayuwarki?
To, ni dai kamar yadda kuka ji sunana Mariya Galadanci, Rediyo Kano. Kuma a unguwarmu ita ce Galadanci, amma kafin Galadanci unguwarmu ta ainihi kan Karofi. Idan aka taho daga gidan sarki, aka yi ga gidan sarki ga kurkuku. To in aka taho sai a yi kwana, sai a biyo ta bayan kurkuku. Ana tafiya, ana tafiya sai masallacin Jalli. Daga masallacin Jalli to sai kan Karofi. To a nan ne gidanmu yake. Kan Karofi na je ne saboda ɗan uwana Sharu Mamuda wakilin tsafta. Shi ne kai ni Galadanci. Amma unguwarmu kan Karofi.
A nan aka haife ki?
A nan aka haife ni. Kuma a nan muka tashi, a nan aka sa mu a makaranta a Shahuci, wata tsohuwar makaranta Shahuci. Akwai 'yan bakin Rimi, akwai 'yan Rimi, akwai 'yan ƙofar mata, akwai 'yan zango, duk a cikin wannan makaranta. To a lokacin gaskiya ba a son karatun boko a wannan lokaci. Da matan da mazan.
Eh? A wace shekara ne?
A to ai ba zan iya tunawa da shekarun ba, shekarun sun yawa. Shekarun da yawa. Saboda haka idan aka ga namiji ya rataya jaka za shi makaranta, har waƙa ake masa. Ɗan makarantar boko, boko ko a wuta. Saboda haka sai ka ga duk yara suna ƙi, matan ma ba sa so. Kuma a wannan lokaci idan mace, yarinya mace ta samu miji, shi kenan sai a ɗaura mata aure a kai ta gidan mijinta. Saboda ba son karatun ake ba. Shi kuma malami idan bai ganta ba sai ya ce au, ina wance? Sai a ce ai an mata aure. Sai ya ce Allah sarki, Allah ba da zaman lafiya. Ba zai yi faɗa ba. Saboda shi ma sun san duk abun ɗaya ne. To, kaji.
Ko a lokacin mata da kuke karatun boko, sauran ƙawayenku da ba sa yi, wani irin kallo suke muku a wancan lokaci?
Eh, ai duk da ba sa yin karatun, muna son su. Saboda muna gode musu ma da ba su yarda sun yi ba.
Me yasa kuke gode musu saboda ba su yi ba?
Saboda ba son karatun ake ba.
Har kuma kenan ba a san.
Amma karatun allo ana so ƙwarai ƙwarai da gaske saboda ana karanta Ƙur'ani. Amma wannan tun da boko ne, shi kenan sai ya zamana kaman ba a so.
Abin da nake tambayar ki shine, akwai wata ƙyamata ne tsakanin mata da suke karatun boko da wanda kuma ba sa yi?
Akwai me?
Akwai tsama ko ƙyamata ne ga wanda suka shiga boko a wancan lokaci mata?
Eh to, in suka ɗan abin da suka samu ɗin suna amfani da shi.
Saboda yanzu kamar ni da aka yi min auren, kaga ai ban gama ba. To amma da yake wanda aka haɗa ni da shi, shi ya yi karatun, ya yi karatun Ƙur'ani, ya yi karatun bokon. Saboda haka sai ya ci gaba da koyar da ni, muna tare da shi. Sai in rinƙa siyo min littattafai ina karantawa. Ya rinƙa siyo min jaridu, musamman Gaskiya Ta Fi Kwabo. Ka san ta?
Muna jin labarin.
To sai ya siyo min ita, sai in zauna in ta karantawa. A ciki akwai shafi na mata na musamman a cikin Gaskiya Ta Fi Kwabo. Wannan ta rubuto a yi kaza a bar kaza, wannan ta rubuto a yi kaza a bar kaza. Saboda haka ni ma ta haka sai na riƙa ni ma rubutawa. Mata ku yi kaza ku bar kaza, ku yi kaza ku bar kaza. Ina rubuta ina aikawa. Zaria akwai gurin da ake yi abin nan.
Bugawa.
Bugawa.
Jaridar.
Eh, idan ka aika aka buga, shi kenan sai a saka a cikin ita Gaskiyar. To a haka har ma sai a aiko mana da 'yan kuɗi, ko sile 2 ko sile 3 ko sile 4, duk dai abin da ya dace sai a rubuta sai a turo maka. Sai wani naka ko kai kanka sai ka je wani banki sai ka karɓo 'yan kuɗin. A lokacin nan kuɗi daraja ne da su. Silallan nan ba ka ga yadda suke da daraja ba. Silalla da kwabbai da aninai da taro-taro da sisi-sisi duk su ne a da ake amfani da su. To yanzu dai kamar yadda na gaya maka cewa mijina ya ci gaba da koyar da ni da siyo min takardu ina karantawa. To da haka da haka Allah cikin ikonsa ina da yayana ana ce masa Sharu Mamuda. Wakilin tsafta aka yi masa. To shi wakilin tsaftan nan da aka yi masa, Sarkin Kano Abdullahi Bayero, a Sarkin Kano Sunusi shi ne ya yi masa sarauta, ya yi masa wakilin tsafta. Saboda Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ya riƙe shi, ya sa shi a makaranta, ya yi School of Hygiene. Ka san School of Hygiene? To da ya yi ya gama, ba ya samu aikin lafiya ba. To daga nan sai aka kai shi Azare. Daga Azare sai aka ɗauke shi daga Azare sai aka kai shi Kaduna. Da aka kai shi Kaduna, yana Kaduna shi kenan sai aka mai da shi Sokoto. To a lokacin nan Allah da ikonsa marigayi Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya rasu. Wani Sarkin Kano Inuwa ya hau, bai daɗe ba shi 'yan watanni ya yi, shi ma sai ya rasu. Saboda haka sai aka naɗa Sarkin Kano Sunusi. Ka san shi ɗan Abdullahi Bayero ne. To da aka naɗa shi yana nan yana nan. To tun da daman duk sun riga sun saba, sai ije Sokoto. Na gaya maka an ɗauke shi daga Kaduna an mai da shi Sokoto. To da ije Sokoto i gan shi sai ice masa, "A Sharu, yaushe ka dawo Sokoto?" Sai ice, "Ai tuntuni aka dawo da ni nan." Sai ice, "Allah sarki, ni kuma zan maka wakilin tsafta a Kano." Na gaya maka babansa ne ya riƙe shi, ya sa shi a makarantar School of Hygiene ɗin har yayi ya gama. To saboda haka sai ya ce masa, "Zan maka wakilin tsafta a Kano." Sai ya ce, "To na gode." Shi kenan ina nan a Sokoto, ina nan a Sokoto. Sai ya buga masa, ya ce, "Sharu, ka zo zan maka wakilin tsafta a Kano." Sai ya ce to. Sai ya taho Kano. Da ya taho Kano, shi kenan sai ya yi masa wakilin tsafta. Yana gidan Sarkin Hatsi, Sarkin Hatsi na Kano a nan Ƙofar Kudu. A nan yake. An ba su ɗakuna, akwai 'yan ɗakuna a soro haka. To akwai wani ɗan Sarkin Kano, akwai ɗan sarkin, wakilin ɗan Sarkin Hatsi, akwai ɗansa ana ce masa Sani. Sai suke ɗaki ɗaya tare da shi Sharu Mamuda, ga shimfiɗar wannan ga ta wannan. To saboda haka suna nan suna nan. In za su ci abinci su ci tare, su yi alwala su yi sallah tare, su yi karatu tare, su je makaranta tare, koyaushe suna tare.
To da haka da haka har ya gama wannan karatu. To shine da ya masa wakilin tsafta, shikenan. Ka san Ƙofar Kudu ko? Ka san ga Ƙofar Kudu, ga wata ƙofa haka suna kallon juna da agogo a rubuce. To nan a nan duk wani babban ma'aikaci a Kano a cikin nan ofishinsa yake. Saboda haka shi ma Sharu Mamuda a nan ofishinsa yake. To ana nan ana nan, kamar yadda na gaya maka, mijina ya taimaka min ina karance-karance, ina rubuce-rubuce. Saboda haka sai da aka yi masa wakilin tsafta, ka san malaman tsafta maza da mata ne, suna da yunifom, suna zuwa unguwa-unguwa, gida-gida, gida-gida. Saboda haka suna tare da kowane mai unguwa. To saboda haka sai shi ma sai ya buɗe asibitin yara inda ake duba yara ƙanana na goye. Sai ya buɗe asibitin yara bayan wakilin tsafta ɗin na duba gidaje. To sai ya buɗe asibitin yara. Akwai Marmara Clinic, akwai Dala Clinic, akwai Sabon Gari Clinic. Nan Ƙofar Nasarawa akwai wani clinic ana sa masa Nuhu Bamalli.
Na san shi.
To shi Nuhu Bamallin nan shine na huɗu, kuma shine muna cikin aikin mamu aka gina shi. Kamar yadda na gaya maka, yana zuwa yana tarar da ni ina karance-karancen littattafai, jaridu. Sai ya ce da mijina, "Kai, zan buɗe aikin asibitin yara, za ka batta?" Sai ya ce, "Me zai hana yaya, zan batta." To shi kenan sai i banni. Shine sai ya ɗauki mata aiki asibitin yara, waɗansu a Marmara, waɗansu a Dala, waɗansu a Sabon Gari. Wannan Nuhu Bamallin da aka yi shi daga baya, muna cikin aiki aka yi shi, saboda wahalar da matan Wudil da Gaya suke sha. Sai a ba su takarda daga Wudil ko daga Gaya a ce su zo Kano asibitin Marmara a duba musu 'ya'yansu. To idan suka zo, kaga inda aka rubuta Ado Bayero benen nan na Ƙofar Nasara, kaga an rubuta Ado Bayero ko? To wannan gurin nan ne tasha, a nan za a sauke su, sai su tafi neman asibitin Marmara don a duba musu 'ya'yansu. Su je nan, ina ne asibitin Marmara, ku yi nan, ku yi nan, da haka har su je. Sun je su sun gaji, 'ya'yan da suke goye sun gaji, waɗanda ma aka riƙo a hannu sun gaji. Sai su je a yi musu abin da za a yi musu, su sake dawowa nan su shiga mota su koma Wudil ko Gaya. To sai aka yi shawara, sai aka ce ya kamata a gina asibitin yara a Ƙofar Nasarawa. Kaga wannan Nuhu Bamallin sai aka gina ta. Shi Nuhu Bamallin tare muke aiki da shi, da aka gina aka buɗe sai aka sa sunansa. To shi ne gashi nan Nuhu Bamalli.
Nuhu Bamalli kin yi aikin asibiti da shi?
Eh, mun yi aikin, shi ne shugabanmu.
To ke dama ma'aikaciyar lafiya ce ko kuma ya kika tsinci kanki a cikin aikin lafiya?
Aikin lafiya? Na gaya maka yayan nawa.
To
shi ya ɗauke ni, shi ya ɗauke mu aiki. Lokacin a wannan lokaci ba a son zuwa asibiti.
To me yasa?
Abin da yasa su suka sani, maza da mata su suka sani, amma ba a son zuwa asibiti.
Saboda an saba da na gargajiya na baya kenan, shi sa asibiti da ya zo bai karɓi da wuri ba.
Eh, to shine ba a son zuwa asibiti. Saboda haka wata rana muna Marmara, ita ce fuskar kudu. In kana Marmara kana fuskar kudu. To sai da aka ɗauke mu, ka san da Inyamurai da Yarabawa, ka san sun fi mu ilimi. Waɗansu su ne sistoci, waɗansu su ne midwife, waɗansu su ne likitoci ma. To saboda haka muke nan dai. To da mu da aka ɗauke mu sai aka ce, to kun ga ba a son zuwa asibiti, sai ku riƙa zuwa visiting unguwa unguwa, kuna kirawo mata, kuna gaya musu abin da ake a asibitin yara don su ji daɗi su zo. Sai muka ce Sai yauwa, sai mu wayar musu da kai.
da kansu.
Idan muka shiga gida sai mun yi aikin duba gari sannan mu yi namu. Kaga duba gari su ne malaman tsafta ko? To idan suka shiga gida Sai su gani yaya gidan yake. An share tsakar gida, an wanwanke kwanuka, shaddarsu tana da murfi, rijiyarsu tana da murfi, duk sai sun ga wannan. Sannan in sun ce musu kuna zaune ba ku yi shara ba, to mu ma in muka shiga sai mun yi aikin duba gari sannan mu yi namu. Sai mu ce kuna zaune ga kwanuka kun tara ba ku wanke ba, ga tsakar gida ba ku share ba, ga shaddar kuma ba murfi, rijiyar kuma ba murfi, ku gaya mai gidanku ko karan gado ya siyo muku ku rufe rijiya, kuma ya siyo muku abin rufe shadda. Duk mu gaggaya musu haka. Sai su ce to, kuma mu ce ku tashi ku share tsakar gida. To sannan muna haka muna haka, idan muka je kowace unguwa, mai unguwa shi ne zai ce ku zo in kai ku gidan Alhaji wane an yi haihuwa, ku zo in kai ku gidan Malam wane an yi haihuwa, mu je mu ga abin da aka haifa mu rubuta. Ga na sababbin yara littafinmu, ga na tsofaffin yara waɗanda da suke zuwa, ga kuma sababbi da muka samu, duk mu rubuta. Sai mu kai wa shugabanninmu na gidan na asibitin yara a duk asibitin da muke. To muna haka muna haka, sai wata rana ni da nake tafe da ina tare da mata biyu ne ta uku, sai na ga wani gida an yi haihuwa. Sai na ce kun ga nan gidan an yi haihuwa? Sai suka ce a ina? Sai na ce ku dubi rariyan nan, akwai ruwan wanka wanda ake dafa shi da ganyen wanka da ganyen
Runhu ko kuma darbejiya.
Yauwa, wanda ake yayyafawa a jiki, mata ta gasa jikinta. To sai biyo rariya. To sai na ce kun ga gidan nan an yi haihuwa, kun ga ga ganyen wanka, ga jan ruwa da aka dafa da magani, ku zo mu shiga. Sai muka shiga, sai muka tarar da su a zaune suna ta hira. Ga kwanuka sun tara ba su wanke ba, kamar yadda na gaya maka sai mun aikin duba gari mu namu. Sai muka ce ku kuna zaune kuna ta hira, ga kwanuka ba ku wanke ba, sannan kuma ga rijiyar ku ba murfi, ga shaddar ku ma mun leƙa babu murfi, yaya aka yi haka? Sai suka yi shiru. Sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Sai muka ce to ku tashi ku wanwanke kwanukan nan, ku share tsakar gidan nan, yanzu haka kayan yara ma ina nan ba ku wanke ba. Muke fa magana da matan gidan. Sai wannan ta kalli wannan, wannan ta kalli wannan. Shikenan sai na ce to ina abin da aka haifa, ba na gaya maka mun ga ruwan wanka ta rariya ba? Sai suka ce wa ya gaya muku an yi haihuwa a nan gidan? Sai na ce ni ce na gani. Na ce mu zo mu ga abin da aka haifa. Sai suka ce ai ya koma. Dan fa kar su kai shi asibiti suka ce ya koma.
A Kano a lokacin?
Eh, na ce ya koma, suka ce ya koma. Sai na ce mace ne ko namiji? Sai suka ce namiji ne. Sai muka ce to shikenan, Allah ya ji kansa. Kun yi 40 ko ba ku yi ba? Ta ce ba mu yi ba. Can sai muka ji nya nya, sai muka ji kukan yaro. Ah, sai na ce da abokan tafiya ta, ko kun ji me kuka ji? Sai suka ce wani ai kukan yaro ne.
An kashe shi yana raye.
Eh, wai dan kan aje asibiti kawai. Sai na ce to ku tashi ku ɗauko mana. Sai uwar ɗan ta tashi ta je ta ɗauko shi, yaro tubarkalla. Ya da ina bacci gashi ya farka har ya yi kuka. Ta kawo mana shi, muka karɓe shi, muka gani ya sunansa ta faɗa. Muka rubuta a cikin littafin da muke rubuta sababbi. Muka rubuta sunansa da sunan babansa da sunan uwar. Muka ce kun yi 40 ko ba ku yi ba? Ta ce ba mu yi 40 ba, amma mun kusa. Na ce to in kun yi 40 ki kai shi asibitin Marmara. Muna miyar yara, muna kunun yara, muna ba da magani kashi-kashi a ba yara, muna yi musu allurai. Kuma idan kuka zo za ku gani, za kuma ku ji, za kuma ku gani. Sai ta ce to. Shikenan muna nan muna nan suka yi 40. Sai ta zo, ni nake rubuta kati. Sai ta zo sai ta shiga layi ta zauna. Ina rubuta ina rubuta har na zo kanta. Na tambaye ta sunan yaro, ta gaya min, na rubuta. Sunan babansa na rubuta. Yara nawa kika haifa? Daman a cikin littafin da za a rubuta ɗin akwai yara nawa kika haifa, a rubuta yawansu. Nawa ne suka mutu, nawa ne suke raye, duk za ta faɗa. Kaza suka mutu, kaza suna raye, duk a rubuta. Yanda wannan in ya rasu wanda duk a rubuta a cikin A cikin katin. Shi kenan sai ta yi dariya. Sai na ce, "A'a, dariyan me kike?" Sai ta ce, "Malama, to sannan ban je haji ba. Malama, kin manta ne? Ni ce fa kuka je gidanmu muka ce yaro ya koma." Ne salatin da ya ishe ni. Na ce, "Yanzu ke ce kika yi kwalliya haka? Da kuna zaune a tsakar gida wagajal da ku. Amma yanzu ga shi kin yi kwalliya, kin wa yaro kwalliya, kin kawo shi asibiti." Tun na gama komai da komai, na tashi na je ne mata awo. Muna auna yara. Sannan a zo a rubuta, a duba su, a rubuta musu magani. Ciwon me suke, in ƙalau suke ƙalau suke, in ba lafiya a'a suna ciwon kaza, duk a rurrubuta musu magani. Aka rurrubuta mata, na je na kakkarɓo. Gashi kwalaba kaza, wannan ga yanda zaki bayar, wannan ga yanda zaki bayar, wannan ga yanda zaki bayar. Duk na gaggaya mata. Kuma muna miyar yara, in yaran ku muna yi musu miya.
Yara ake wa miya ko iyayen?
Yara, yara.
Wace iriya ce miyar yaran?
Miya ganyayyaki, ganyayyaki da su, ba dai kayan yaji ba. Kaya dai kamar irin su tumatiri haka da ɗan tattasai, amma ba a sa barkono.
To ita tana da amfani ga lafiyar jarirai?
A suna da amfani ƙwarai, sannan mu dama musu kunu.
Amma yanzu ba a yin ta ko?
A ina, muka da kofuna, da kofi da cokali, a zuba miki kunu a ce to bai wa ɗanki. Ga miya kuma ki ba ɗanki, ga hanta a ciki. Wanda ya ɗan fara haƙori ma a danƙa masa hantar ya dinga gutsira. In ya gaji ya yar. To da haka da haka kuma mune musu lacca. Ku yi kaza, ku bar kaza, ku zauna da mazanku lafiya, ku zauna da kishiya lafiya. Kishiya ba kishiya ba ce, 'yar uwa ce. In kina da ciki kika haihu, idan unguwar zoma ta gama da ke, ta gama da ke, ta gama da ke, kafin ta gama da ke kai sai ta gama da jariri, sai ta miƙa wa kishiyarki ɗan. Sai kishiyarki ta karɓi ɗan nan hannu biyu ta rungume shi, shi kenan. Ita za ta riƙa masa wanka, ita za ta riƙa masa komai da komai har ya fara cin abinci, tana ba shi abinci. To kin ga kishiya ba kishiya ba ce, 'yar uwa ce.
A kenan a wannan lokacin ko Hajiya za ta iya tuna wane ne gwamnan Kano ko sunansa, ko za ta iya tuno waye gwamnan Kano a wannan lokacin?
Wai, ai fa gaskiya ba zan iya tuna sunan gwamnan Kano a wannan lokaci ba.
To Audu Baƙo ya zo ko kafin sa ne ko bayansa?
To Audu Baƙon muna nan, muna nan shi ma aka naɗa shi a Kano.
To.
Lokacin Sardaunan Sokoto. Sannan shi ne firimiya a Kano. Kuma shi ne ma state state. Don da kowane babban ma'aikaci yana Kaduna. Kowane babban ma'aikaci yana Kaduna. To da ya yi state state sai ya ce to kowane ma'aikaci ya koma state ɗinsa. To lokacin da aka yi state state ma, sannan ni ina gidan rediyo ma.
To.
Zan gaya maka sanda aka ɗauke ni.
To gaya mana yaushe ya aka yi malamar aikin asibiti yau ta tsinci kanta a gidan rediyo?
Yawwa, alhamdulillah. Kaga 1964, January, February, March, ba farkon shekara ba? Kamar yadda na gaya maka, yayana ina zuwa gidan mijina, ya ce zai buɗe asibitin yara, zai yadda in yi, ya ce zai yadda. To shi ne ya ɗauke ni. January, February, March. January, February, March. Kana ji ko? To sai aka ɗauke mu aikin. Aka ban takardar an ɗauke ni asibitin yara. Kaga farkon shekara ko? Nuwamba zuwa Disamba. Kaga ƙarshen shekara? Muhammadu Yakasai na nan gidan. Sunansu yana nan a rubuce. Dukkaninsu shugabannin gidan rediyo suna nan a rubuce. Kana karanta za ka ga Muhammadu Yakasai. To Muhammadu Yakasai sai ya ce a samo wacce za ta tafiyar da filin mata da yara a nan gidan rediyo. Sai aka samo ni. Kana ji ko? Da aka samo ni, ice za ki iya? Na ce zan iya. Kina aiki? Na ce ina aiki. A ina kike aiki? Na ce ina aiki a asibitin yara. Akwai, muna da clinic, akwai Marmara clinic, akwai Dala clinic, akwai Sabon Gari clinic. Sannan ba a gina Ƙofar Nasara ba, babu ita sannan.
Ƙofar?
Eh, daga Marmara sai Dala Sai Sabon Gari. To saboda haka a nan muke aiki. Kuma sannan babu abin hawa. Duk inda za ka da ƙafarka za ka.
Ko ina ne?
Ko ina ne da ƙafarka za Eh, ina babu abin hawa.
Dai ba ka da jaki ko doki.
Da ƙafarka za ka je.
Ko keke bai zo ba ko kuma akwai shi sai wane da wane.
A hankali sai dai a'a, akwai kekuna amma sai masu himma su ne suke da kekuna.
Masu wadata.
Masu wadata su ne suke da, ba kowa ne yake da keken ba sannan ma.
Ba su fa irga su ba.
Kaga keke dai ba wani abu ba ne, amma ba kowa ne yake da keke ba. Duk da yawa da ƙafa suke tafiya. To ina nan da aka ɗauke ni ɗin nan January, February ma aka ɗauke ni. Muna nan muna wannan kilinin, muna wannan kilinin, muna wannan kilinin. To shi Nuhu, wannan Nuhu Gudajin. Nuhu Nuhu Ya Kasai.
Ya Kasai.
Shi gurin da fili ne, sai kududdufi, sai bishiyoyi. To sai aka sare, kamar yadda na gaya maka, ana ba wa mata takarda daga Wudil ko Gaya a ce su je asibitin Marmara, su zo su yi ta yawo. To saboda haka sai aka ce a gina asibiti a Ƙofar Nasara don a hutar da matan nan wahala. Sannan asibitocin na ƙauyuka ba a kai musu kilini-kilini ɗin ba. To su sai a ba su, sai a ce su zo Marmara, sai su zo su yi ta nema ina ne Marmara, ina ne Marmara, har su samu. A yi musu abin da za a yi musu, su dawo su shiga a wannan gurin benen tashar, su shiga su koma Wudil ko Gaya. To sai aka gina shi, sai aka ce to kun ga mutanen matan nan na Wudil ko Gaya, ku daina neman Marmara, gashi nan. Kaga daga Ƙofar Nasara da an shigo ba sai asibitin ba? To gashi nan ku zauna ku riƙa zuwa nan ana duba muku 'ya'yanku. Sai suka yi ta godiya. To shi kenan, sannan mu muna cikin aikin ma aka gina shi. To daga gefensu haka akwai kasuwa, akwai mata masu tuwo, akwai maza masu nama, masu sai da tattasai da tumatir, 'yan mata masu abinci, wasu suna sai da rogo, wasu gyaɗa, wasu gashi nan dai duk abubuwa da 'yan mata suke siyarwa, duk suna siyarwa. Su kuma 'yan matan gasu a gefe. To a wannan lokaci da na ce maka Muhammadu Ya Kasai ya ɗauke ni a gidan rediyo. Kaga Nuwamba zuwa Disamba na ce an ɗauke ni ko? To tun daga wannan lokaci har yanzu shine ina nan a gidan rediyo.
Tun daga wannan lokaci.
Tun daga wannan lokaci.
Zamanin waye gwamnan Kano?
Ai shine na ce maka, na san dai Audu Baƙo ya yi mana gwamna.
To bayan Audu Baƙo ne kenan kika zo nan gida?
Eh.
Bayan gwamna Audu Baƙo kika zo Rediyo Kano?
A'a, a lokacin ne.
Ok, ni go Audu Baƙo ne.
Eh, a lokacin. Lokacin Audu Baƙo shine gwamnan Kano.
To a Rediyo Kano da kika zo, ɓangaren mata da yara ƙanana aka baki ko kuma a'a wani ɓangare kika riƙa?
To da na zo, da na gaya maka da na zo Nuwamba zuwa Disamba ɗin, aka ce a samu wata da tafiyar da filin mata, na zo. Ya ce da ni za ki iya, shi Muhammadu Ya Kasai, na ce zan iya. Sai ya ce kina aiki ko ba ki aiki? Na ce ina aiki. A ina? Na ce a asibitin yara. Sai ya ce to ba zan ba ki cewa na ɗauke ki aiki ba. Za ki riƙa zuwa kina taimakawa. Na ba ki fili biyu. Juma'a ki zo ki filin mata. Asabar ki zo ki hira da yara. Na ce to, sai in riƙa zuwa. Ya ce sauran kwanakin ki duk ki yi a asibitin yara. Na ce to shi kenan. Kaga tun da can ya fi aiki, kuma aiki aka ɗauke ni, amma nan an ce ba aiki aka ɗauke ni ba. Saboda haka sai dai a riƙa ana ba mu ɗan kuɗin mota.